Tun a watan Yulin wannan shekara da muke ciki dai ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kattaba hannu ga sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta na ₦70,000 bayan da Majalisar Dokoki ta ƙasa ta amince da shi. Hakan da ya sa wasu gwamnatocin jihohi suka soma aiwatar da sabon tsarin albashin ga ma'aikatansu, yayin da kuma wasu aka ce yanzu haka suna kan hanyar aiwatar da hakan. Ƙungiyar ƙodago ta ƙasa dai ba da jimawa ba ta umarci dukkanin rassanta na jihohi da har yanzu ta umarci dukkanin rassanta na jihohi da gwamnatocinsu ba su soma aiwatar da tsarin albashi mafi kankanta na ₦70,000 ba ya zuwa watan Disambar wannan shekara da su tsunduma ga gudanar da yajin aiki. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin da har yanzu gwamnatocin jihohinsu ba su ayyana hakikanin lokacin da za a aiwatar da wannan sabon tsarin albashi ba. Wannan dai wani taron manema labarai ne da shugaban ma'aikata na jihar Zamfara Ahmad Aliyu Liman ya kira domin sanar da matsayar gwamnatin jihar Zamfara a hukumance game da soma aiwatar da sabon tsarin albashin mafi kankanta ga ma'aikatan jihar nan.
Abubuwa biyu suka shigo tsakani. Abu na farin shine yanzu ga da muke wannan muna cikin aikin verification na mu tabbatar da ƙididdigan numban ma'aikatan da jihar Zamfara take da su. Abu na biyu shine kuma shi minimum duk inda aka yi shi sai an mai kwamiti wanda za su sauwaƙa tahiyar da shi ga ma'aikata. To wannan kwamitin yanzu ake working, kuma duk inda aka yi shi, kamar yadda kuka sani, ana ebo kowane ɓangare.
Shugaban ma'aikatan na jihar Zamfara, wanda ya jaddada mahimmancin da ke ga wannan aiki na tantance ma'aikata ga samar da sahihan alƙaluman hakikanin ma'aikatan da ya kamata su ci gajiyar wannan sabon tsarin albashi, ya ce kawo yanzu an bankaɗo tarin ayyukan zurma gudu da rashin gaskiya da ma ma'aikatan bogi a wannan jiha, inda ya ce asibiti ɗaya an samu likitoci 20 na bogi da ake biyan su albashi na fiye da naira miliyan 6 a kowane wata.
Ina tabbatar muku da cewa lokacin da wannan verification suka gama aiki suka ba da report, da kuma lokacin da shi wannan kwamitin da za ku ji an faɗi membership na kwamitin anytime daga yau, suka ba da suma suka gama aikinsu suka ba da report. To wannan ana ba shi mai girma gwamna wannan report, za ku ji cewa insha Allahu an fara tahiyar da shi wannan ƙaramin albashi na ₦70,000.
Shugaban ma'aikatan na jihar Zamfara daga nan sai ya buƙaci ma'aikatan jihar nan da su ƙara haƙuri, kasancewar gwamna Dauda Lawal ya damu ya kuma himmatu ga aiwatar da sabon tsarin albashin mafi ƙanƙanta da ma inganta jin daɗi da walwalarsu. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.